Assalamu alaikum. So, withdraw na coins daga Pi Lite zuwa Trust Wallet. So mutane suna bibiye da mu, kwanaki mun nuna mutane yadda mutum zai connecting na wato ainihin Pi Lite nashi a cikin Trust Wallet, wadda gashi nan a bidiyon mu na ƙarshe wadda muka yi. Gashi nan yadda ake connecting nashi mun yi. Duk wadda bai san yadda ake ba ya iya bibiyan bidiyon da muka yi kwanakin baya don ya kalli yadda ake. So yanzu yau za mu nuna mutane yadda mutum zai withdraw na coins nashi daga cikin Pi Lite nashi zuwa wato ainihin Trust Wallet nashi bayan ya yi connection na shi Pi Lite na cikin Trust Wallet kenan. To da farko dai mutum zai fara shiga cikin Trust Wallet nashi, sai ya zo kan wannan Pi Lite nashi, gashi nan wanda ya connecting, sai ya zo sai ya danna kan shi. In ya danna zai buɗe masa wuri kamar haka, sai ya zo sai ya danna wannan wurin receive ɗin. Mutum ya danna zai buɗe masa wuri kamar haka. To abinda mutum zai yi shine ya zo ya danna wannan wurin copy ɗin. In ya danna wannan wurin copy zai masa copy wannan wallet address ɗin. To mutum ya danna wannan wurin copy ya yi copy sa, sai ya sauka daga cikin Trust Wallet nashi, sai ya tafi cikin Pi Lite app nashi. So yanzu mun ga mun yi copy mu, bari mu tafi cikin Pi Lite namu. So gashi nan mun shigo cikin Pi Lite namu inda muke mining. To yanzu kamar yadda za ku gani a nan wurin, gashi nan akwai muna da coins guda 5,592 da ɗigo takwas da ɗigo casa'in kai. So abinda ƙa'idan su yake wadda su Pi Lite ɗin nan, mutum ba zai iya withdraw na coins nashi ba har sai ya yi reaching wato ainihin 5,000. Minimum nasu shine 5,000, maximum nasu kuma shine 10,000. So da haka duk wanda yake son zai cire coins nashi na Pi Lite ya tura zuwa Trust Wallet, ya tabbatar da coins nashi ya kai 5,000 tukunna kafin su ba shi damar da zai cire coins ya kai zuwa Trust Wallet nashi. So yanzu ga coins namu ya kai 5,000 har da wasu abubuwa. Mutum tun da dama mun je mu Trust Wallet mun yi copy na wallet address namu. So mutum ya shigo cikin Pi Lite nashi kamar haka, abinda mutum zai yi shine sai ya zo ya danna wannan option na more ɗin nan. Mutum yana dannawa zai buɗe masa page kamar haka. To sai mutum sai ya zo shi sai ya danna wannan wurin transfer coins to wallet. In kuma mutum ya yi transfer ɗin coins nashi ne bayan ya gama wannan abun, in yana son ya zo ya duba yadda transfer nashi, history nashi, yadda abun yake, an yi approving ko ba a yi approving ba, to nan wurin transfer history ɗin nan na ake duba bayan mutum ya gama kenan. Na ake zuwa a duba cewa transfer naka an yi approving nashi ko ba yi ba. To amma yanzu muna son za mu yi transfer ɗin coins ne, da haka sai mu shiga wannan wurin transfer coins to wallet ɗin. Muka danna zai buɗe mana page kamar haka. To gashi nan ya kawo mana bayanan mu, ga available balance namu nan ya kawo mana 5,592. To a nan wurin za ku ga na saka wani rubutu haka na. To wannan wallet address ne wadda ne copy sa a cikin Trust Wallet. So in mutum ya zo nan wurin zai nuna masa babu komai a wurin. To mutum sai ya danna kan nan. In ya dan danna kan cikin line nan, to zai nuna masa wurin copy and paste a saman wayansa, sai ya danna sai ya pasting wannan wato ainihin Trust wannan wallet address da ya copy sa daga cikin Trust Wallet din nashi kenan, sai ya saka shi a nan wurin. In ya saka shi a nan, dama kuma nan muna da mun ce mutane su tabbatar da available balance nasu ya kai 5,000. In mutum ya saka sai ya danna wannan wurin transfer din. Kana sakawa kana danna wurin transfer, sai ka dan jira, za su nuna maka successful. To suna nuna mutum successful, sai mutum sai ya fita, sai ya wato ainihin sai ya dawo ya zo sai ya duba wannan wurin history nan wurin. In ya duba wurin history nan wurin, zai je ya samu transaction pending. Za su ga za ku mutum zai ga an rubuta pending. To suna nufi ana nufin cewa wato ainihin suna wannan abun ana kan aiki a kai, za a tura mutum coins nashi zuwa Trust Wallet. Duk lokacin da suka tura mutum zuwa Trust Wallet kuma zai ga an saka approved, cewa tabbas coins nashi ya tafi. So sannan in har ya ga wannan approved din, to zai iya zuwa sai ya shigo cikin Trust Wallet nashi. To kana zuwa cikin Trust Wallet naka, ga coins namu nan ya shigo. Wannan coins namu dai guda 5,592 ɗin nan da ɗigo 80 ɗin nan, gashi nan sun kawo mana shi cikin Trust Wallet namu. To mutum ya zo, in ya zo sai ya danna kan nan wannan wurin, zai buɗe masa. Gashi nan transfer ɗin da suka mana. Wannan wallet address namu ne wadda muka yi copy sa, gashi nan, ga kuma available namu ya dawo, sun kawo mana shi cikin Trust Wallet. So wannan shine yadda mutum zai wato ainihin turo coins nashi daga cikin Pi Lite app nashi zuwa Trust Wallet. So gashi nan a nan wurin, a nan mutum yanzu yana da damar da mutum zai tura ko a turo masa, duka wannan ba abun damuwa ba ne. In har mutum zai tura ne, zai shiga nan wurin, in kuma mutum za a turo masa ne zai shiga nan. So yanzu mun nuna mutane yadda mutum zai ciro coins nashi daga cikin Pi Lite app nashi ya kawo zuwa Trust Wallet. So yadda dai abun yake kenan.